Mazinata, maɓarnata, fasikai, masu yaɗa hotunan tsiraici, masu yaɗa zina, kawalan manyan mutane, waɗannan sun fi kowa ɗaurin gindi a cikin al'umma. In kana son hankali ya tashi, duniya ta miƙe akan ƙafafuwanta, to ka taɓa irin waɗannan mata. Muna gani a wannan mumbarin, farkon zuwan wannan gwamnatin, muka tsaya muka yaba mata yanda ta saukarwa ƙungiyar Hizba mara take fitsari, yanda aka bawa ƙungiyar Hizba dama na taidin mai yiwuwa ta maganin ɓarna a cikin al'umma, ta hana lalata 'ya'yan mutane da ake yi. Akwai lokacin da 'yan Hizba suka je suka yi kame, ake tambayar wasu daga cikin yaran mata, shekarar ki nawa? Wannan shekarar ta 13, wannan shekarar ta 14. Waye ya kaki hotel ɗin nan? Usman ne. Nawa ya baki? 4,000. Sau nawa ya zina da ke? Sau uku. Ke kuma sau nawa aka yi da ke? Sau kaza. To a ina kike kwana? A bakin titi. Shekarar ta 13, shekarar ta 14. 'Yan Hizba suka kamo ta don su mai da ita gaban iyayenta, su hana ta yawon banza, su hana ta lalacewa. Wannan aikin da Hizba ta yi ba shi aka kalla ba. Me aka kalla? Wai suna kama mata su jefa su cikin mota. Hankali bai tashi ba sai akan wannan. Wai sun je sun kamo 'yan iska, duniya ta miƙe akan ƙafafuwanta, wai ana cin zarafin mata. Sai ka ji ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza ta zo tana ba su kariya. Waɗannan matan da suke zina shekara 13, shekara 14, zina suke, amma ana ƙoƙarin hana su. Wancan ƙungiyoyin na duniya suna cewa dan me za a hana su more 'yancinsu, an wulaƙanta mata, an yi kaza. Yanzu da kai ko ni ko wani na da zai je ya auri 'yan shekara 13 ko ya auri 'yan shekara 14, a buga hotonsa, waɗannan dai ƙungiyoyin su ne kuma za ka ga sun zo suna cewa an yi auren wuri, early marriage, an zalunci wannan yarinyar, an aurar da ita bata yi hankali ba, an yi kaza, dan me za a aurar da ita, wannan cin zarafin 'ya'ya mata ne, kai idan ka sadu da ita ma kamar ka yi fyaɗe ne. Amma fa wancan da ya kai ta hotel ya bata 4,000, ya bata 3,000, ya yi zina da ita, shi ba mu ji su sun ce a zo a nemo shi a kamo shi ya mata fyaɗe ba. Kai da ka aure ta, kai ne wanda kai ba daidai ba. Hizba da take ƙoƙarin hana ta wannan ɓarnar ita ce ta ba daidai ba. Ina gaya muku fa, manyan ƙungiyoyi na duniya fa suka sa Hizba a gaba. Manyan ƙungiyoyi na duniya ba suka sa gwamnan Kano a gaba. Gwamnan Kano ya ba mu mamaki, ashe rago ne. Sai ya zo shekaran jiya ko jiya sai maganganu da hatta waɗanda suke 'yan siyasa, 'yan tafiyarsa masu hankali ba su ji daɗin zancen da ya ba. Duk da mun sani cewa wasu international organizations ne, wasu manyan ƙungiyoyi ne na duniya suka hura mar wuta kamar yadda suka hura wa kwamandan Hizba wuta, amma bai kamata ya wannan maganar ba, bai kamata ya kwaye wa ƙungiyar Hizba, a hukumar Hizba baya ba. Hukumar da muka yaba maka saboda ka ba ta dama tana aikin Allah, hukumar da muka yaba ma saboda ka ba ta dama tana aikin Allah, lallai ba mu ji daɗi ba abinda gwamnan Kano ya, duk da cewa mun sani dama a cikin tafiya ta demokaradiyya lallai addinin Allah zai sha wahala.